Sani.
Yaya, ka sanar da ni.
Alhajin Allah. Alhamdulillah Alhaji.
Alhamdulillah.
Ai jikin yarinya na kyau.
Ba laifi, mun gode Allah.
Alhamdulillah, insha Allah tana samun sauƙi sosai.
Alhamdulillah.
Amma Alhaji, wallahi sai dai alƙawarin da muka baka cewa sati ɗaya mai zuwa za mu sallame ta. Gaskiya da babban likita ya zo ya sake yin wani gwaji, ya gano wani sabon cuta da yake neman zai ƙara kamuwa a jikinta.
Subhanallah.
So a shawarar da nake so zan bayar Alhaji, zancen a sallame ta nan da sati ɗaya a bashi, maganan nan ba za ta yi ba.
Abin da ke gani kawai bayan sati ne yarinyar ta dawo.
Alhaji, In dai har ni zan baka shawara, yarinyar nan tana cikin critical condition wanda tana buƙatar kulawa a kowane lokaci.
A haka za a yi.
Zamanta a gida ba za ta samu irin kulawar da mu asibiti za mu bata ba.
Babu damuwa, kamar na faɗa maka, in Allah ya kai mu bayan sati ɗaya nan kawai ta dawo cikin yan uwan ta zauna a gida.
So da ba damuwa, no problem. Ina godiya, Allah saka da Madalla, masha Allah, na gode, madalla, masha Allah.
Amin, amin. Allah ya Amma ina da wani tunani a kai.
Na.
Ina son bayan yarinyar ta dawo sati mai zuwa, muna sa da jikin ya kyau. Amma in ya tabbata za ta zauna a gidan dai, na so ka bani awa ka guda biyu kullum ka dinga zuwa kanta kana duba ta.
Okay.
Duk abin da ake baka sannan ka bashi.
To ba damuwa, ba damuwa Alhaji, karka damu. Na gode. Allah saka da alkhairi. Na gode. Masha Allah.
A rashin sani, a rashin sani ne, a rashin sani, a rashin sani.
Kai haƙuri kamar duk abin da aka yi maka a gabana aka yi maka. Idan ka ga ban hana ba, ya fi ƙarfi na. Wannan hukuncin da aka yi maka, ni ce na zaɓi a maka shi. Ma'ana hukuncin ne zai hana a tafi da kai police station. Kar ka manta, waya aka yi min aka ce na dawo da kai, lalle akwai matsala. Mutanen da suka buge ka police ne, ni na sa su yi maka haka, kuma lokacin da suke maka na sa an yi bidiyo. Amfanin yin haka, idan suka koma za su nuna police station sun kama ka. Sun sumar da kai, amma wasu marasa gaskiya sun ƙwace ka a hanya. Na fi kowa jin raɗaɗi idan na ganka a cikin damuwa. Na kasa gane dalilin da yasa na ji ina so in taimaka maka kamar. Wani irin mutum ne haka da kake so ka jefa ni a cikin matsala? Kamal, saboda kai yanzu haka ana zargina da kare mara gaskiya. Kamal, saboda kai na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Na zama bani da aiki sai kare mara gaskiya. Kamal, waye kai? Me kake da shi?
A rashin sani ne, ba ku sani ba. A rashin sani.
Kamar yanzu idan na ce ka saka man da halaccin da na yi maka, da me za ka saka min?
A rashin
Ki haƙuri Hajiya, na gode da duk irin halaccin da kika yi. Amma kafin nan, ina mahaifina yake? Ina so in san halin da yake ciki. Ina ke kai shi?
A rashin sani, a rashin sani, a rashin sani, a rashin sani ne. Eh, na san ke ma baki san shi ba. A rashin sani shi ne ya sa da san juna ba ku yo shi ba.
Amma Alhaji, wallahi sai dai alƙawarin da muka baka cewa sati ɗaya mai zuwa za mu sallame ta. Gaskiya da babban likita ya zo ya sake yin wani gwaji, ya gano wani sabon cuta da yake neman zai ƙara kamuwa a jikinta.
Juna ba ku gane ba. An rashin sani yau labarin ku ya je har gun Abba. Ashe da cakwakiya idan kuka gane aure ba za ku yi ba.
Na san cikin zuciyar ku har abadan ba kwa yi nishaɗi ba. An rashin sani yau labarin ku ya je har gun Abba. Ashe da cakwakiya idan kuka gane aure ba za ku yi ba. Na san cikin zuciyar ku har abadan ba kwa yi nishaɗi ba.
Babu wanda ya san inda mahaifinka yake in ba ni ba. Hakan ne yasa mutane suke ƙaryan ba shi da lafiya. Duk dan na rufa maka asiri ban bari kowa ya san an kama mahaifinka ba.
Eh, na san ke ma baki san shi ba. A rashin
Kamal, zan bari ka ga mahaifinka Malam Sani, amma sai ka mun wani alƙawari. Ma'ana, ba za ka sake son wata ƴa mace ba in ba mahaifiyarka ba ko ƙanwarka ko yayarka.
A rashin sani, a rashin sani, na san ke ma baki san shi ba.
Menene dalilin ki na san na miki wannan alƙawarin?
Ita ce alfarma ta farko da zan fara nema a wurinka.
An rashin sani, an rashin sani, an rashin sani.
Idanuwana suna kallon ki wani yanayi daban, zuciyata kuma tana saka wani abu a kanki.
Ban fahimci wannan zancen ba.
Yadda na kasa fahimtar girman soyayyarki a cikin zuciyata, ya fi wannan rashin fahimtar sau dubun dubata.
Gaba ɗaya ka sauya min tunanina da soyayyarka.
Eh, na san ke ma baki san shi ba. A rashin sani shi ne ya sa da san juna ba ku yo shi ba. An rashin sani kuka kamu da san juna ba ku gane ba. An rashin sani yau labarin ku ya je har gun Abba. Ashe da cakwaki.
Ga ruwa ka sha.
Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara, kaso wanda ke son ka a rai ba batun.
Kyauta mai muhimmanci da kima, kyauta daga hannun masoyi. Na gode.
Daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba. Rayuwar mu kenan.
Na yi zancen ka a gidanmu, kuma ga dukkanin alamu ka samu karbuwa.
Ni kaina jikina ya bani haka. Shi yasa tun jiya nake farin ciki ba tare da na san me yasa ba.
Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara, kaso wanda ke son ka a rai ba batun tsimi da dubara. Ban san me yasa ba, mu ma ƙaddarar mu ce ta zuwa ka, karki da muke ma. Rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne. Rashin sani ne yanzu ya samu na hawaye. Su ma haɗi ne zuciya ran ya shiga.
Alhaji, wai me ke faruwa ne? Alhaji, tun safe na ka kasa gane kanka. Ka ƙi cin abinci, ka ƙi shan ruwa. Ga dare yayi ma ka ƙi bacci.
Ai dole ne. Kin fi kowa fahimta ta. Abinci in zai yiwu har a ci, ai kamawa take. Hakan bai kama ba ne. Akan yarinyar nan ne. Kina kallo da likita ya bar gidan nan. Abin da ke mana magana cewa babban likitan su ya zo ya duba yarinyar nan. Wai an gano da wani ƙarin ciwo ma a jikinta yanzu.
To.
Shi kansa min bayanin menene ba. Wancan ma ƙaramin tashin hankali ba ne. Wannan shine tashin hankalin da ke ciki.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Cuta da lafiya duk na Allah ne.
Na fi ki sanin haka. Haka yake. Cutar magani ya duka a hannun Allah suke. Amma akwai damuwa. Wani ban bakin ciki ma ba yi magana cewa sati mai zuwa za a sallami yarinyar nan ba ne a asibiti. To wai yanzu wannan dalilin wannan abun babu rana babu wata. Ta za a yi sana'a a samu tunani mai kyau.
Wanda ke son ka a rai ba batun tsimi da dubara. Ban san me yasa ba. Mu ma ƙaddarar mu ce ta zuwa ka.
Subhanallah.
Alhaji, in Allah ya yarda Fadila za ta samu lafiya.
Haka nake fata.
Amma don Allah ka samu ka ci wani abu a daren nan kafin ka yi bacci.
Ba na ganin inda yiwu haka nan sai a yayi.
A rashin sani ne.
To, bara in je in kawo maka wani abu.
A rashin sani ne.
Na gode.
Ban san me yasa ba.
Mu ma ƙaddarar mu ce ta zuwa ka.
Waye?
Dan Allah Malam Kamal nake nema.
Ke wace ce kuma daga ina kike? Mara tarbiyya kamar ki wannan shiga ki zo kina neman Kamal a gidana.
A rashin sani ne, a rashin sani ne.
Ai rashin tarbiyya ta ƙare akan ɗanka. Shi da ajiye ni a hotel har tsawon wata 6 baka ce ba shi da tarbiyya ba sai ni?
Wata 6. Kamal ɗin? Kai ƙarya kike. Kamal ɗina ba zai wani aikata wannan abin da kike zato. Sai dai ki nemi ba dai Kamal ba.
Kaga malam, dan Allah ni ka shiga ka kira min shi. In ba haka ba yanzu zan iya tara ma jama'a a nan gurin. Bayan satin da ya wuce ma ya kawo ni gidan nan, da shi kenan da ban san gidansu ba. Da ya tafi ya cuce ni ya bani da wannan cikin da yake jikina.
Ciki kuma?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri don Allah ya haƙuri. Duk inda Kamal yake zan nemo miki shi, bana son jama'a su san wannan abin. Dan Allah ki rufa asiri, kin ji?
Shikenan tunda ka ce Allah, amma ka sani cikin jikina ba zan zubar da shi ba. Sannan ma in baka kawo shi ba, ni ina da hujjar idan na haihu zan kawo muku ɗanku har gida. Sannan duk abin da muka yi a gidan nan ina da su a wayata. Bayan haka abubuwan da muka yi da Kamal a hotel duk ina da su a wayata. Sannan ka sani zannuwan gadon gidanka babu wanda ban sani ba, kuma duk ina da su a wayata.
A rashin sani, a rashin sani.